Harkokin wajen Iran wato Abbas Araghchi ya nemi taron gaggawa na OIC kan halin da Gaza take ciki. Trump ya bayyana cewa zai sanya sabbin takunkuman da za su hana Rasha cin gajiyar kasuwanci da wasu ƙasashen. Ƙasar Najeriya kuwa za ta haɗa kai ne da takwarata ta India domin yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi. A ɓangaren wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cire Marc-Andre ter Stegen daga matsayinsa na jagoran 'yan wasan ƙungiyar. Masu sauraro, barkanmu da yammacin wannan rana mai albarka, da fatan mun wuni lafiya. Sunana Bello Suleiman Dan Male da zan karanta muku labaran, amma kafin nan za ku iya tuntuɓar mu ta shafukan sada zumunta kamar haka: Facebook, YouTube, TikTok, X da kuma Instagram, duk a Nurul Haq News. Ko kuma website ɗinmu www.nurulhaqnews.com. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama don jin cikakkun labaran. Kun ji cewa ministan harkokin wajen Iran Sayyid Abbas Araghchi ya buƙaci gudanar da taron gaggawa na ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmai wato OIC domin tattauna matakin da ya kamata a ɗauka akan kisan kiyashin da Isra'ila ke ci gaba da yi wa al'ummar Gaza. Araghchin ya ce lokaci ya yi da ƙasashen musulmai za su haɗa kansu wajen kare rayukan marasa laifi da ke fama da yunwa, hare-hare da kuma zalunci a Gaza. Haramtacciyar gwamnatin Sahoniyan dai tana ci gaba da kai munanan hare-hare tare da yunwatar da al'ummar Falasɗinawa a Gaza. Shugaban Amurka Donald Trump yana shirin ƙara tsaurarawa Rasha takunkumi idan har bata cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ba kafin nan da gobe Juma'a 8 ga watan Ogasta. Ko da yake dai Rasha ita ce ƙasar da aka fi wa takunkumai a duniya, harin tana amfani da arzikin man fetur da na iskar gas da ke amfani da su domin ɗaukar nauyin yaƙin da take yi tsakaninta da Ukraine. Trump ya bayyana cewa zai sanya sabbin takunkuman da za su hana Rasha cin gajiyar kasuwanci da wasu ƙasashe, wanda zai hada da sanya haraji na kashi 100 akan kayan da ake shigowa da su Amurka daga ƙasashen da suke kasuwanci da Rashan. Rasha na samun makudan kuɗaɗen shiga ta hanyar fitar da man fetur, iskar gas, wanda China, India da kuma Turkiya na daga cikin ƙasashen da suka fi sayan waɗannan kayayyaki daga Rashan. Trump ɗin ya ƙara da cewa ina amfani da kasuwanci a fannoni da dama, amma mafi amfani shine wajen kawo ƙarshen yaƙi. Ƙasar China a yau Alhamis ta ce ta yi nasarar kammala cikakken gwajin sauka da tashi na kumban bincike a duniyar wata mai ɗauke da bil'adama a wani yankin gwaji da ke gundumar Huailai ta lardin Hebei. Gwajin da aka kammala ranar Laraba na nuni da wani muhimmin ci gaba da ƙasar Sin ɗin ta samu a ɓangaren shirinta na bincike a duniyar wata. Sanarwar ta nuna cewa wannan shine karan farko da ƙasar Sin ɗin ta gudanar da wannan gwaji na tashi da sauka mai ɗauke da ɗan adam a wajen duniyar ɗan adam. Idan muka dawo Afirka, za ku ji cewa Nijar da Burkina Faso sun ɗauki gagarumin mataki na haɗin kai domin bunƙasa fannin makamashi a yankin Sahel da zummar dogaro da kai a yayin da suke watsi da ƙasashen yamma. Shugaban Burkina Faso Ibrahim Traore ya karɓi bakuncin wata tawaga daga jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin ministar makamashi Hawwa Ahmadu a Ouagadougou ranar Laraba. Wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar Burkina Faso ta fitar ta ambato ministar makamashin Nijar ɗin tana cewa mun samu damar tattaunawa bisa alfahari game da yin garan bawul a shirin makamashin kwal na Salkadamna a Nijar. Wannan shiri yana cikin tsarinmu na hangen nesa da ƙarfafa haɗin kai tsakanin ƙasashen yankin Sahel. Tawagar ta ce shirin yana da niyyar sanya ɗan ba wajen ganin ƙasashen sun tsaya da ƙafafunsu a fannin makamashi. Kazalika tawagar ta Nijar ta yi kira ga Burkina Faso da su haɗa gwiwa wajen ƙarfafa wannan shiri da kuma yin ƙawance da sauran ƙasashen da suke son ci gaba domin cin moriyar ɗaukacin yankin Sahel. Kun ji cewa hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya wato NDLEA da kuma takwarata ta India sun amince da ƙara haɗin kai wajen yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi tsakanin ƙasashen biyu. Rahotanni sun nuna cewa hakan na cikin batutuwan da shugabannin hukumomin Brigadier Janar Buba Marwa mai ritaya da Mr. Anu Rangak suka amince a lokacin wata tattaunawa da suka yi ta intanet. Sun ce za su fi mai da hankali ne kan yadda ake shigo da haramtattun magunguna kamar tramol da magunguna masu hodar Iblis a ciki zuwa Najeriya da kuma India. Buba Marwan ya ce waɗannan ƙwayoyi na da illa matuƙa akan lafiya da tsaron ƙasashen biyu. Ya kuma ce akwai buƙatar hukumomin biyu su ƙara ƙarfafa alaƙa tsakaninsu bisa la'akari da yarjejeniyar fahimta da suka sanya wa hannu a shekarar 2023. Najeriya na daga cikin ƙasashen da suka yi ƙaurin suna wajen sha da safarar miyagun ƙwayoyi, wanda dalilin hakan gwamnatin ƙasar ta ɗauki matakai daban-daban ciki har da kafa wannan hukuma ta NDLEA. A labarin wasanni kuma za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton na buƙatar kuɗi kimanin fam miliyan 90 da kuma ƙarin fam miliyan 10 na ƙarin kuɗi don ɗaukar ɗan wasanta Carlos Baleba. Amma sai dai ƙungiyar Manchester United tana lissafa darajar ɗan wasan a matsayin fam miliyan 70, wanda ake ganin hakan kamar da wuya cinikin ya kaya a haka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cire Marc-Andre ter Stegen daga matsayinsa na jagoran 'yan wasan ƙungiyar. Barcelona ta bayyana cewa wannan hukuncin ya biyo bayan matakan larabtarwa da aka ɗauka akan Andre ter Stegen a tsawon wannan lokaci. Mataimakin kyaftin na yanzu Ronald Araujo zai ci gaba da jagorantar 'yan wasan. A hukumance an fitar da jerin 'yan takarar Ballon d'Or mutum 30 na maza na shekara ta 2025, amma ciki babu Lionel Messi kuma babu Cristiano Ronaldo.
Hausawa suka ce duniya juyi juyi. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 11:30 na safe za ku ji mu ɗauke da wasu sabbin labaran. Za ku iya bibiyar shafukanmu na Facebook, TikTok, X da kuma Instagram duk a Nurul Haq News ko kuma website ɗinmu mai taken www.nurhaqnews.com. Godiya ta musamman ga editan mu na wannan rana Kabir Yahaya Dahir da ya tattara mana labaran game da tallafin Sa'id Suraja Ajingi da sauran abokan aiki. Sunana Bello Suleiman Danmale nake cewa mu kwana lafiya.